من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. 19 ga watan 11 shekara ta 1444 hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ga watan 7 shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 12 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, aya ta 86 daidai za mu tashi da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Arama, idan za ka yi tunawa, satin da ya wuce mun tsaya ne akan kan rubu'i, mun yi aya biyu ko uku haka, sai ka fara daga wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Na'am.
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Haka.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
In za ku iya tunawa, mun tattauna akan abin da Allah madaukin sarki ga wa Annabi Musa lokacin da ya zaɓo mutane 70 suka tafi don ganawa da Ubangiji da karɓo Attaura. Da haka a ƙarshen tafiyan sai ya yi sauri don ya isa wajen Ubangijinsa baraka wa ta'ala, saboda shauƙin ya haɗu da Allah. Ya ga tafiyar da abokanan tafiyar suke yi bai yi masa ba, ba ta yi masa ba. To da ya je wajen Ubangiji sai Allah yake ce da shi, a'a, me ya gaggauto da kai? Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me yasa kai gaggawa ka taho ka baro mutanenka ya kai Musa, alhali kuna tafiya tare? Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ai ga sunan suna kusa da ni, ba nesa suke ba, hum ulai ala athari, kuma na yi gaggawa ne don in zo in samu ganawa da kai, ka yarda da ni, shauƙin haɗuwa da kai, son ka, ƙaunarka ya Allah. To shine Allah yake ba shi labari cewa wancan mutane da ka taho ka baro su, kun san ya tafi ya bar sauran mabiyansa da ɗan uwansa Haruna, ya ce ga sunan ka kula mun da su. Har muka ta tsawaita bayani dangane da hukuncin ko muhimmancin mutum mai da'awa ya kula da al'ummar da yake tafiya tare da shi, take tafiya tare da shi. Allah ya ce mun jarrabe su Bayan ka taho ka bar su, wani mutum mai suna Samiri, na yi muku bayanin waye wannan Samiri ɗin, ya ɓatar da su. Sai ga Musa ya koma bayan ya gama ganawa da Ubangijinsa, kwana 40 ya yi yana cikin fushi da ɓacin rai da tsananin fushi ne, gazbana asifa. Ya ce, ya ku mutane na, yanzu Ubangijina ba ya muku alkawari mai kyau ba? Lokacin ne ya yi muku tsawo da na tafi na barku, kuka gaigajen haƙuri har kuka dawo kuna shirka? Ko ku so kuke fushin Ubangijinku ya faɗa gare ku? Kuka saba wa lokacin da muka yi da ku zan dawo. Sai suka ce, qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina. Suke bashi labari, ya kai Musa, mu ba mu saba wa wannan mau'idi naka da kai za ka dawo wajenmu ba, ba mun saba kuma mun ƙi yadda da lokacin da ka faɗa ba ne ba. Ma akhlafna mau'id, alƙawari, ya yi musu alƙawari lokaci kaza zai zo. Suka ce wallahi ba mu saba wa al'amarin, wato alƙawarinka ba, bi malkina, bi sultanina, da ikonmu, ba mu da iko, ko kuma bi malkina bi taqatina, ba mu da hali, ba da ƙarfinmu ba, bi malkina bi amrina, ba haka kawai muka saba maka ba ya kai Musa, sai dai kawai mu mun ɗauki wani nauyi ne na kayan kwalliyar wato ƙibɗawa, walakinna hummilna auzaran min zinatil qawm, ay ma akhlafna ahadaka bi amrina walakinna hummilna, mun ɗauka, an ɗora mana nauyi, aka ɗora mana asqal da ahmal, duk kayan nauyi ne na zinatul qaum. Qaum din ana nufin ƙibdawa ne, kayan kwalliyarsu ne suka ɗauka ta hanyar zalunci. Ka iya cewa warwasu suka yi, kayan wasu mutane suka ɗiba. Faƙazafnaha, da muka ɗauka sai muka je muka jefa su a cikin wuta da karɓan shawarar Samiri. Samiri ya zuga su ya ce ku je ku zabga su, ku je ku zuba su a cikin wuta. Shine faqadhafnaha. Fakadhalika alqa Samiri, kamar haka ne, kamar yadda muka jefar da kayan nan da muka ɗauka na kayan kwalliya da ado na ƙibɗawa, muka zuba su a cikin wuta, muka rabu da abin da ke hannunmu, shi ma Samiri haka ya ɗauka ya jefar da nasa. Yadda al'amarin yake shine, na farko sun saba wa alkawali na Annabi Musa ta hanyar sun wayi gari sun dawo suna bautar wani Allah, alhali ya basu akan tauhidi, shine ibadatul ijili. Ina so ku fahimci wannan, na dawo farkon ayan ne dan in daɗa fasa bakin. Menene abin da yake zargin su na sun saba? Sun saba, ya ba su lokaci zai dawo lokaci kaza, ku ci gaba da bautawa Allah har in je in karɓo muku abin da zai shiryar da ku, shine a taura, wa'azi daga Ubangiji na, ku ci gaba da yin tauhidi. Amma sai suka saba, suka dawo suna bautar ɗan maraƙi. Da suka ga bai zo ba, Annabi Haruna ya ce da su, to ku zo mu bi sawunsa mana, tunda annabinku ne, kun ga ya daɗe bai zo ba, sai ku zo mu bi sawunsa ba mu ji me ya faru. Suka ƙi su bi Haruna, suka ce muna nan Haruna ya hana su, ya ce ku daina bauta wani ba Allah ba. Annabi Musa zai fushi da ku, Allah zai fushi da ku. Ya ce ku zo mu tafi. Suka ce a'a, qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka nuna masa a'a, suna nan a kafe akan wannan har sai Musa ya dawo gare su. To a nan gurin sai yake zargin su, yaya kuka saba mun? Sai suke ba da hanzari, wanda wannan hanzarin akbah min adh-dhanbi ake ce, al'udhru akbah min adh-dhanbi. Ai mu ba da san ranmu ba ne muka zo muka saba maka, muka zo muna bautar ɗan maraƙi, ba da ra'ayinmu ba ne, ba da umarninmu ba ne, ba da zaɓinmu ba ne. Abin ya fi ƙarfinmu ne, ba yadda za mu yi. Mu da dan ta mu ne, ai Samiri ba zai batar da mu ba. Ha, to tilas saka muku? Wani ne ya zo ya ce zai kashe ku in ba ku bauta ɗan maraƙin ba? To sai suka faɗi uzurin, ai kaya ne aka ɗora musu min zinatil qaum, wanda muka yi bayani. Imam Ibn Kasir yake cewa hummilna bi dammil ha, ya karanta shi da bi dammil ha da tashdidul mim, hummilna kenan zai zama ala annahu fi'lun wa na'ibu fa'il. Sauran makaranta kuma wato suka karanta shi bi fathil al wato alha wal mim, ya zama fi'il wa fa'il kenan, hamalna auzaran min zinatil qaum. Imam al-Alusi a cikin tafsirin sa ya ce abin da ake nufi da alqaumun nan su ne kibdawa. Al-auzar ana nufin al-ahmal, al-ahmal ana nufin al-atham, zunubai. Akan ce auzar, ahmal, ahmal, asqal ko atham, zunubai. Abin da ya faru shine aron kayan kwalliya suka yi daga wasu mutane da ake cewa da su ƙibɗawa, suka ari kayan kwalliyarsu da kayan adonsu a wata sallah tasu ta idi. Za su fita daga garin Masar, za su je wani gari don su je su nuna suna da ado da kwalliya, sai suka ari kayan mutane. Ina so mu gane ma'anar hummilna auzaran min zinatil qaumin ne. Kayan kwalliya ne suka ara. Normal mutum in zai je wani guri na burgewa na shaƙatawa yakan ari riga, yakan ari hula, yakan ari takalmi, ko zai je zance yakan yi aro. Da dai ana yin aro, ban san yanzu ba ko ana yi, Allahu alam. Ana dan taba ko. Aka ce da suka zo aran kayan sai suka yi dabara suka are shi cewa don Allah a taimaka musu da aron wannan kayan kwalliya, za su je biki, aure za a yi. Kaga ashe tun a can a da idan za a yi biki, za a yi aure, ana yin ado, ana yin kwalliya. Haka ne? Yawwa, ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka mutum yake. Yawwa, in za a yi biki, za a yi taro, akan yi kwalliya. Wannan ra'ayi na farko kenan. Wasu kuma suka ce a waɗannan kaya da suka ɗauka, kogi ne ya koro ruwa ya ɗauko su, sai zubar da su a bakin kogi. To kayan suwaye? Tunda kogi ne ya ɗauko ya zubar da su, kayan suwaye? Sai aka ce kayan Fir'auna ne da mutanensa ɗin nan da suka zo suka biyo Musa, ruwa ya nutsar da su. Kayan adansu da kwalliyar da yake jikinsu bayan sun mutu, to kayan shine ruwa kogi ya kawo shi, kayan Banu Isra'ila kenan. Sai su Banu Isra'ila suka ɗebe wannan kaya a matsayin ganima ne. A ruwa ya kawo kaya, sun samu ganima. To kuma a wancan lokacin ganimar haram ce a gare su, Mu kun san a wannan al'umma ce ganima halal a gare mu. Shi yasa annabi ya ce wa uhillat liyal ghanaim, ni an halatta min ganima. Specifically ganima a duk al'ummomin duniya gaba ɗaya annabi Muhammadu ne kawai ta zama halal a gare shi. Allahu akbar. So duk sauran al'ummomi kaya na ganima ba halal ba ne a gare su. Shi yasa yake cewa uhillat liyal ghanaim wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya mun ƙasa ta zama masallaci kuma na iya alwala da ita ko tsarki. A duk duniya in ba al'umman manzon Allah ba, sauran al'ummomi gaba ɗaya sai dai in su je wurin da aka ware dan ayi sallah. Amma ka kai yanzu kana tafiya a cikin daji zaka tsaya kai garga mata sallah. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. In dai ƙasa ne, in dai a ƙasa ne ko ina zaka yi sallah, kuma zaka iya amfani da ƙasa kai taimama. Sauran ba a yi sai ruwa. So sai suka ɗebe wannan ganima. Kaga tunda ba halal ba ne gare sun yi me? Sun yi laifi, sun yi laifi. To shine abinda suka ɗauka ɗin nan tunda ba nasu ba ne. Almuhim da yanzu mun fahimci ko dai kayan aron ne suka karɓa sun cinye ba nasu ba ne. Sai suka zo shi kuma Samiri sai ya zuga su, ya umarce su, ya ce su zuba su a cikin wuta su ƙone. Ba su jira umarnin annabinsu ba. Tunda kuna da annabi, kuna da manzo da zai ba ku umarni ya ce ku karku, ya kamata ku shira umarninsa. Shi yasa suka ce faqadhafnaha, faqadhafnaha. Me ma'anar faqadhafnaha? Muka jefa wannan kaya a cikin wuta. Bi tawjihin min Samiri. Samiri ne yayi musu tawjihi, ya sa suna bautar dan maraki kuma yasa suna suka yi wannan barnar. Fakadhalika alqa Samiri. Imam Ibn Kasir ya ce waɗannan jahilan mutane uzurin da suka bayar wai su suna taka tsantsan ne, tawarra'u an zinati al-qibt, sun yi taka tsantsan dangane da amfani da kayan kwalliyan waɗannan kibtawa, suka zubar musu da kaya, suka dawo kuma suna ci gaba da bautan ɗan maraƙi. Yanzu ka lura, Imam Ibn Kasir ya ce abinda nake so ku gane, sun kyamaci ɗan ƙaramin laifi, sun dawo sun faɗa babban laifi. Yanzu Samiri ya sa su su kyamaci yin amfani da kayan da ba nasu ba, kayan kibtawa, amma kuma ya dawo ya umarce su rinka yin shirka. Yau ba gwanda ya ba su je su riƙe wancan kayan ba, ko ba ka ba ne ba? To shine Ibn Kasir ya ce tawarra'u anil haqiri wa fa'alul amra al kabira. Suka yi taka tsantsan akan aikata ɗan ƙaramin abu, amma kuma suka zo suka faɗa me akan babba. Kamar yanzu mutum ne ya zo ya ce shi wallahi a aurensa ba zai yi bid'a ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza, shi baya bid'a a aure, shi baya kaza, amma kuma yana ce yana bautar kabari. Ko ba ka ba ne ba? Amma duk sati yana zuwa ya je tsuguna ya roƙi kabarin shehunsa ko waliyinsa ko wani akar makallawansa. To kaga ai gwanda waccar akan wannan. Ba daidai ba ne a shari'a mutum ya nuna takatsantsan akan wani abin da bai kai ya kawo dan ƙarami. Ina fata ana fahimta. Amma ya zo yana afkawa yana faɗa mai babban abu. Yanzu kamar yan shi'a ne ai, su zo suna faɗa da gwamnati, suna zagin shugabanni, suna la'antar, suna tsine musu albarka, saboda su suna kyamar, suna ganin wai ai ba gwamnatin musulunci ba ne, wai a tasu faɗar ba gwamnatin musulunci nan ba gwamnatin musulunci ba, amma kuma suna wayan gari suna tsinewa Abubakar da Umar da Nana Aisha, suna la'anta, suna cewa kafira ce, mazinaciya ce. A can sun nuna sun kyamaci mu'amala da gwamnatin ɗagutu, ko ba haka suke faɗa ba? To nan kuma an zo an sa suna bautar Allah da tsinewa Sayyidina Abubakar, da tsinewa Sayyidina Umar, da tsinewa Nana Aisha, da bautar kabari. Asalin bautar kabari da kuke gani daga Shi'a ya fito. Kar ku ɗauka waɗancan mutanen su ne suke abin nan. Asalin bautar kabari daga Shi'a ne. A cikin 'yan bidiyoyin wannan zamani a gaba suke wajen bautar kabari. Kuma alamu za su nuna muku ai yadda ake sa ko mutuwa aka yi a ɗauko gawar mutum a sa fure, a ɗauko hotonsa a sa, A ji abin da mutum a kafa fure da fulawowi, a zo a tsuguna gindin kabarinsa ana roƙonsa. Ba ku gani ba ana yi? Ibadatul qubur, bauta a kabarurruka. So ka buga wannan misali akan abubuwa da yawa ta yadda mutum zai kyamaci wani abu, yana ganin laifi ne ya guje masa, amma sai ya je fada cikin wani babba. Wannan kuma kuskure ne babba ƙwarai da gaske. Amin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin abin da wannan mutumi Samiri ya yi musu na wannan kayan kwalliya. To me faru ne wai?
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Yanzu ba sun ɗauki wannan kaya sun zuba a cikin wuta ba? Ashe makirin mutum ne Samirin nan. A kisar akwai, wato akwai an kawo wani labarin da ya kamata a fara kawo shi sannan a kawo bayanin da muka yi. To amma dai za ku fahimta. Yanzu an dawo a yi mana bayanin asalin shi wannan ɗan maraƙin, yaya aka yi shi. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Sai Samiri natijar jefar da wannan kaya da suke cikin wuta, wannan kayan sai ya ƙera musu ɗan maraƙi na mutum mutumi, mutum mutumin ɗan maraƙi da wannan kaya. Ijilan shine ɗan maraƙi ɗin mai gangan jiki, lahu khuwar, har ma yana da sauti. Abun mamaki, aka ƙera ɗan maraƙin, Samiri ya ƙera shi kuma sai aka ji yana fitar da sauti. A'a, babbar magana. To ku lura da tsafi, ku lura da tsafi. Yawanci in an ce maka an yi sihiri ko an yi tsafi, to ana kawo ma wani abu ne abnormal, abinda baka saba da shi ba haka yake ba, sai a zo a yi maka shi a ida ka gani. Asali wuka in an sa za ta yanki mutum, wannan fatar gangan jikinmu wannan wuka zai yanka ta, wannan asali kenan. Amma yanzu mutum ya je wani surkullen sai wani tsafe-tsafen sai zo ta yanka, ba zai yanka ba. Wannan harshen sai mutum ya jawo shi waje, ka gan shi gashi gajere, amma ya maka tsafi sai ya ja shi har wani mai kyamarar nan dogo. Wannan kan in ka gamu da mai tsafi sai ya cire maka shi gaba ɗaya, cat ya cire shi, sai ya ɗaga ma ya riƙe maka shi da hannu, kuma ka ga yana magana. Jasadan lahu khuwar. Sai ka ce kai wallahi kaga kan ne yake magana, amma fa ya cire kan. Yanzu mu a ƙasar nan mun sani, a kudancin ƙasar nan ai akwai ƙabilun da matsafa ne, gawa tashinta suke yi. Kamar ya mutum ya mutu akar makalla, kowa ya sani an yi bikin binne wane ya mutu, gawa ne. Wallahi idan suka je suka yi wani sihirinsu, sai ku ga gawan nan ta tashi ta miƙe tana tafiya, ta taka ta zo har gaban ku ta yi rawa ta koma. Wannan wani ɗan uwa yake gaya min, ya ce malam a ido na na gani gawa ce a kabari za su tashe ta a ƙasan nan fa, kuma mutum ne irinka. Tsafi, sihiri. To da wannan ake dulmuyar da mutane, sai a sa su zo suna yin bauta ga wani ba Allah ba, saboda suna ganin wani yana da wani iko da zai yi wani abin da Allah ne yake yin shi. To kar ku yi imani da tsafi, kada ku yadda da sihiri, kada ku yadda da bokanci, kada ku yadda da rufa ido. Yanzu wannan ai kaga tarihi yanzu da ku muke karanta, kayan kwalliya ne min zinatil qaum, suka karbo aro suka zuba su a wuta.
Daga kayan kwalliya yanzu gashi sun zama ɗan maraƙi, kuma jasadan lahu khuwar. Ma ma'ana lahu khuwar? Lahu saut yusma, ana jin ƙaran ɗan maraƙi. Sautun ka sautil baƙari, sauti kamar sautin saniya, kuka irin na saniya. Daman ɗan maraƙi ne. To me faru? Wasu suka ce ibtila'i ne, jarraba. Wasu malamai suka ce Allah ne jarrabe su, Allah ya halicci rai a jikin wannan ɗan maraƙi da Samiri ya yi, shi ma don ibtila'i ya daɗa ɓata da halaka. Sai Allah don jarraba, al-imtihanu wal ikhtibaru, kawai sai Allah ya yi wa wannan ɗan maraƙi rai. Ba Samiri ne ya busa masa rai ba, Allah ne ya busa masa rai. Ƙauli na biyu suka ce a lam takun bihi haya, ɗan maraƙi bai da rai a jikinsa, amma Samiri ya ƙware ne wajen yin mutum mutumin ɗan maraƙin, sai ya yi masa wasu ƙofofi a jikinsa, ƙofofin da idan aka hura masa iska ko iska ta ratsa shi kawai sai aji yana kuka. Ina fatan kana fahimta. Ko yanzu in ka kafe wani abu kai masa ƙofofi ta nan ta nan haka, in iska tana buga shi zaka ji yana yana. To wa aka ce, wasu malaman cikin bayani suka ce ƙwararre ne wajen makirci shi Samiri, da haka sai wannan ɗan maraƙi sai ya masa wani, ya yi shi da wani sinadarin da idan iska ta buga shi zai rinka yin ƙara kaman kukan saniya. Banu Isra'ila suna kallon wannan ɗan maraƙi da Samiri ya yi, kawai sai suka ce a hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ai wannan shine ubangijinku abin bautar ku, ai shine kuma ubangijin Musa, ku bauta mashi. Musa ɗin manta Allah nasa yayi anan, ya tafi wani wuri wai ya je karɓo at-taura, shine fanasi ɗin. Hadha ilahukum, ad-damir huna yarji, hadha yushiru ila al-ijl. A wannan shine ubangijinku, kuma wannan shine ubangijin Musa ɗin. Fanasi, ya tafi ya bashi ya manta shi, yana neman sa a wani wuri, gashi anan. Wannan fanasi ad-damiru yarji ila Musa kenan, ya'udu ila Musa. Cewa da suka yi haza ilahu kuma ilahu Musa yana nuna wautar waɗannan mutane gaskiya da rashin ladabi tare da annabinsu. In ban da rashin kirki ba, annabin da yake kiran ku ku bauta wa Allah, ku dawo ku ce wai ai shi kansa ma ga ma Allah nasa nan, manta shi ga Allah sa nan. Wannan me ake so a ce kenan dan Allah? Wannan yana nuna su'ul adab ma'a nabihim. Ba su wadatu da bautawa ɗan maraƙi kaɗai ba, bal sai da suka yi da'awar cewa wannan annabi da yake kiransu zuwa ga tauhidin Allah, wai wannan shine Allah ɗin. Shi ma Musan wai bautar ɗan maraƙin yake yi, wai manta wurin da Allah nasa yake shine tafi can ya zaɓi wasu wai su raka shi, zai je wai ya gana da Allah, yana ta neman Allah, to ga Allah anan. Shi yasa kawai suka ce su bari ma su ci gaba da bautar. Subhanallah, wannan abu yayi muni ƙwarai. Wasu malaman wajen fassara aya suka ce fanasi, wanda yayi mantuwan nan ana nufin Samiri ne. Fanasiya, fanasiya bi ma'ana at-tark kenan zamu ce. Taraka Samiri ma kana alaihi min al-iman az-zahiri wa nabadha ad-din alladhi ba'atha Allah. Ma'ana Allah yana nufin cewa Samiri ya bar addinin gaskiya, ya bar abin da Annabi Musa ya zo a kai, ya watsar da addinin gaskiya, ya kama bautar ɗan maraƙi, kuma yake kwaɗaitar da mutane akan bautar ɗan maraƙi. Amma wal qawlul awwalu arjahu, fassara farko da na muku ita tafi rinjaye. Daga jin fassara ma za ku ji ta farkon ta ɗan fi daɗin zama. To haka malaman tafsiri suka faɗa, Allah musu rahama.
Kuma shine aka ruwaito daga salafus. Haka Imam Ibn Jarir, Imam Mufassirin, a cikin tafsirin sa ya faɗa, yace wa aulal aqwali bis sawabi indana an yakuna fanasiya khabaran min Allah ta'ala ani Samiri wa annahu wasafa Musa bi annahu nasiya rabbahu. Ma'ana shi Samiri ne yake cewa ga bautan nan da Banu Isra'ila kai, wannan shine abun bauta, Musa ya manta Allah ne, shi ma ya bar wannan kenan. Kuma wai wannan dan maraƙin shine wanda Musa ya tafi neman sa. To ga gaskiya ta zo nan, ku watsar da ƙarya kenan. Subhanallahi. Yace li ijma'il hujjati ala min ahli ta'wili alaihi. Malamai sun yi hujja, sun yi ijma'in hujja, su mafassara Qur'ani kenan akan wannan fassara din. Kuma yace saboda bayan an ambaci Musa, yace huwa an yakuna khabaran min as-Samiri anhu bidhalika ashbah min ghairi. To shine sai Allah ya ce mai akramkallah.
فأوجس في نفس أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Sai Allah ya dawo yake nuna wautarsu. Afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla. Su yanzu su ba sa gani wannan dan maraki baya iya dawo musu da zance, in sun yi masa magana baya amsawa. Ya za ku yi ku bauta wanda za ku yi mai magana baya amsawa, baya juyo muku da magana in kun yi mai magana? Wannan wace irin makanta ce wannan? Kuma ba su gani ba cewa wannan dan marakin la yamliku lahum darran wala naf'a, bai mallakan cutarwa gare su ko amfanarwa gare su. Wannan ana nuna jahilcinsu da gaba wautarsu da su'ul adab, mummunan ladabinsu. Iya makantar basira ta ƙare a nan. Ha'ula isufaha lam yaftinu, ba su fahimta ba, ba su faɗaka ba. Wannan al'ijil alladhi ittakhaduhu ilaha, dan maraƙin da suka riƙe shi a matsayin Allah, la yastati'u an yujibahum idza sa'aluhu aw khatabuhu, baya iya ba su amsa in suka tambaye shi ko suka yi magana da shi. Sannan kuma la yaruddu alaihim qawlan yaqulunahu lahu, baya iya mayar musu zance in sun gaya masa. Ya za ku bauta Ubangiji kun ce shi Ubangiji ne? Baya iya wannan. Kuma la yamliku lahum shay'an min ad-durri wala min an-naf', ko cutarwa ko amfani ba za su bai mallaka gare su ba. Shine can inda Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Allah ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhaduhu wa kanu zalimin. Allah ya bada labari a wata ayar cikin suratul Araf, yace mutanen Annabi Musa bayan ya tafi ganawa da ubangijinsa na haƙiƙa, ittakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim. Kaji wannan huliy, wannan kayan kwalliya da muka faɗa, ijilan dan maraki, jasadan lahu khuwar, mai sauti. Allah ce alam yarau annahu la yukallimuhum, yanzu su ba su gani ba ko magana baya yi, wannan dan marakin baya iya musu magana, wala yahdihim sabila, kuma ba zai shirye da su hanya ba. Ittakhaduhu wa kanu zalimin, sun riƙe shi Allah alhali sun kasance azzalumai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma yanzu zai mana bayanin matsayin Annabi Haruna akan waɗannan jahilai mutanen Annabi Musa waɗanda suka riƙa bautar ɗan maraƙi. Mai Allah ya ce?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Allah yake cewa walaqad qala lahum Harunu min qablu, haƙiƙa Harun, Annabi Haruna kenan, Wannan wato rantsuwa ce, kasmiya ce mu'akkada lima qablaha. Ai wallahi laqad nasaha Haruna alaihi salam abadat al-ijli min qaumihi wa laqad qala lahum Harun min qablu. Wallahi Annabi Haruna tun kafin lokacin Annabi Musa ya dawo ya yi musu nasiha cewa su daina bautar ɗan maraƙi. Min qablin qabla ruju'i Musa ilaihim ne. Ya qaumi innama futintum bih, ya ku mutane na, wannan bata taku, wannan kafirci naku, innama huwa bi sababi ibadatikum al-ijl. Kun fitinu, an fitine ku da wannan ɗan maraƙi, kun ɓata saboda bautar ɗan maraƙi, kun halaka. Saboda haka ya zama kun fitina. Lalle an jarrabe ku da shi. Me ya jarraba ku da shi? Ta yanda kuke bauta wani ba Allah ba. Ku sani wa inna rabbakumur Rahman, Ubangijinku da ya cancanta ku bauta masa shine ar-rahman al-wahdahu al-mustahiqu lil ibadati wat ta'a. Shi kadai shi ya cancanta a yi masa bauta kuma a yi masa da'a. Ku lura a cikin wannan ayar Allah ya haɗa lafazi guda biyu masu muhimmanci, ar-rabbu da ar-rahman. Ko ba haka ba ne? Inna rabbakumur rahmanu wa inna rabbakum, lalle Ubangijinku shine ar-rahman. Dan me yasa ake haka? Li jazbihim nahwa al-haqq, dan a jawo su su fahimci gaskiya, kuma a karkato su, a musu faɗakarwa cewa duk lokacin da suka tuba suna da wani Ubangiji mai karɓar tuba, dan shine ar-rahmanur rahim. Wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni, kubini, kada ku saba mun. Ka duba Haruna yayi aiki wannan duk lokacin Annabi Musa fa baya nan, yana can. Fattabi'uni, kubini, wa ati'u amri, kuma ku yi da'a wa umarnina. Matukar kuna so ku samu rabauta, to kada ku saba mu. Kuna so ku tabbata akan gaskiya, kada ku saba mu. Kuna so ku zama masu tauhidi, ku watsar da bautar dan maraki. Kuna so ku zama akan abin da Annabi Musa ya tafi ya bar ku, to ku bi abin da ya bar ni akai, dan ni ne wakilinsa. Wannan nasiha hakima, nasiha mai cike da hikima daga Haruna. Wallahi ba su karɓe ta ba. Lam tajid uznan saghiya, bas nasihar ba ta samu kunnuwa masu saurara masu karɓa ba. Bar ma sai suka mayar masa da martani ta hanyar ainihin wato ci gaba da rayuwa akan ɓata ɗin, da kuma rena masa hankali da tunaninsa, ta yadda suka ce da shi lan nabraha alaihi akifina, mu ba za mu taɓa gushewa ba, ai sanastamiru ala ibadatil ijli, mu fa Haruna za fa mu ci gaba da bautar ɗan maraƙi, wa sanuwadhibu ala hadhihi al-ibada muwadhabatan tamma, kuma za mu lazimci wannan ibada lazimta cikakkiya, hatta yarji'a ilaina Musa, har Musa ya dawo mana. Fanara madha sayakunu minhu, in Musa ya dawo ma ga me zai yi. Wannan ya bayyana jahilcin waɗannan mutane da toshewar basirarsu da rashin ladabi ga annabi. Ka duba irin maganar da suke gaya wa annabawa. To wannan shine sharrin ba Yahudi kenan, ba su respecting babba. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda kake ga yake da ɗabi'a ta fanɗara da gantsara, yana iya buɗe baki ya faɗi ko me akan shugabansa ba tare da jin nauyi ko kunya ba, to yana da wata sifa daga cikin sifar Yahudawa. Sun nuna bai sai musu nasiha ba. Ka duba fa, annan Musa fa bashi wakili, in har annan Musa yana da daraja a wajensu, Amma wallahi a'a, suka ga cewa bai cancanta yi nasiha ko ai mai da'a ba. Tare da kuma in kun lura da wannan usulubin, yanzu akwai fada a ciki. Annabi Haruna ya faɗa a nan, ya yi yaji, ya yi zafi a nan, ya yi amfani bi altaf mantiq, altaf mantiq, furici mai mafi taushi. Walaƙad qala lahum Harun min qabl ya qaumi, ya qaumi, ya ku mutane, innama futintum bihi, kar ku manta fa fitinuwa kuka yi da wannan. Wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri. Ku bi ni. Ya kiraye su su san Allah, ya kiraye su su san annabi, shi yasa ce fattabi'uni. Sannan ya kira su zuwa shari'a, shine wa ati'u amri, ku yi da'a umarnina. Wannan tartibi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Abu na farko dama abin da ake so yayin da mutum ya fanɗare ya ɓata, to ka fara yi mai wani abin da ake cewa izalatu shubuhat. Ku riƙe wannan ababi na ka'ida malam. Allah ya kiyaye duk wanda ya ɓata a cikin ku, ko ana tunanin wani ya kauce wa hanya, to ba faɗa za a rufa shi da shi ba, ba cin mutunci ba, ba zuwa za a ce masa kai yanzu Allah za ka bar bauta, kai yanzu manzon Allah za ka ƙibi, kai yanzu kaza, kai yanzu a'a. Izalatu shubhat, shubhat da ta ɗauke shi ta mai da shi kan wannan batan da kai kake ganin bata ne, to yi ƙoƙari ka rushe wannan shubhar, ka kawar da ita. Misali, akwai wani ɗalibi na ne a wata jiha, yana zuwa gurin karatuna, yana sauraron wa'azuka, yakan ce in bashi littattafai ma, nakan bashi littattafai, sai littattafai na bashi, saboda na ga ɗalibin ilimi ne yana da ƙoƙari. Ina mutunta mutumin nan ƙwarai da gaske. Wallahi kurin wata rana sai aka ce min ya zama ɗan ƙur'aniyuna, yanzu zagin hadisi yake kaca-kaca, kuma yana confronting kowaye. Ya ce in wani ya isa ya zo ya nuna masa akwai wani abu wai bayan ƙur'ani a gaya masa. Haka yake faɗa. Wannan hayaniyar wani Buhari, wani Muslim, wani waye-waye. Wallahi ya kafe kam. To su yan uwa wasu da suke tare da shi abin da ba su gane ba sai suka mai da abin faɗa, kafirtawa nusus na wanda duk ya ƙauracewa hadisin annabi bai zai gane a haka ba. Tambayan sai ya kamata a yi me dalilinsa. Sai na kira shi, duk ya zo a tsorace ya ɗauka zan yi ta masa kaza, masa kace-kace, masa kaza. Abinda na fara tambayansa sai na ce masa, kai ko me ya ɗauke ka ka bar waccar hanyar da da kake kanta yanzu ka dawo wannan hanyar? Me ya ɗauki hankalinka? Me ya burge ka a wannan tafiyar? Me ya ƙazantar maka waccan tafiyar? Sai saki jiki. Eh, ni wallahi ba wanda ya taɓa gaya min wannan magana in ba kai ba. Yanzu na san cewa in ma akan kuskure nake ana so ne in gane, amma inda a shekara ana jamu wani hadisi, wani aya, ana ta jamu ana cewa kaza, ce wallahi ba abu nan ni Allah ya riga ya ganar da ni. Wai Allah ya riga ya ganar da shi. Kuma wallahi yanda na gan shi malam, a tsakaninsa da Allah yake wannan abu, tsakaninsa da Allah iya fahimta sai yake wannan abu. Dama magana littafin fiqh wannan kam tab, yanda kaga bola yayi wake magana littafin fiqh, wani ahalari, wani qawaidi, wani ishmawi, wani malam wani ya ce kaza mu dawwana, tab, ai ba a maka musu wannan hadisin ma rugurguje suke. Ya zauna ya ta kawo wasu abubuwa, ya kawo wannan, ya kawo wannan, lokaci bai zai yi ba. Duka wasu shubuhat ne wanda suke kan wannan aƙidar su ne suke ɗaɗɗora su a kai. Kuma in ba sun samu malami mai iya bayani da gamsarwa ba, bai zai iya musu bayani su gane ba. Kuma da ƙur'anin za su yi ta kawo maka ayoyin, ai Allah ya ce a cikin kaza, ai Allah ya ce a cikin kaza, ai Allah ya ce a cikin kaza. To.
To babban kuskuren da suke faɗa su 'yan ƙur'aniyun su ne 'yan ƙalaƙatu. Kaga ba su yadda da hadisi ba, hadisi fassara ƙur'ani ne. To shi yasa suke cikin bala'i. Duk yanda zaka fassara ƙur'ani, to ba za ka kawo musu hadisi ka ce ya ce kaza, to ai ba su yadda da hadisin ba. To za kuma ka kawo musu ka ce Ibn Kasir ya ce kaza, annabi ma magana annabi ma ba su yadda ba, ka ce musu abin nan. To babban kuskure, Allah sa kuna ganewa, shine to yanzu shi wannan ƙur'anin da ka ce baka yadda da hadisi da ya fassara ma ko maganar wasu malamai magabata ba, to kai kuma da fassarwa za ka yi aiki? Kaga shi zai zauna a karan kansa, zauƙin larabcinsa yanda i masa, sai i fassara shi da kansa. Sai na ce to yanzu ni ka hana ni na aiki da hadisi, kuma ka hana ni magana da magana aiki da magana Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Abu Hanifa ko Imamu Ibn Kathir ko Imamu Tabari wanda suka gabace mu. Ka bani wannan gayan Qur'ani ayoyi, to sai kuma na ce ka fassara mu, sai ka fassara. Ni kuma in na ga dama sai in ce ƙarya kake, ba daidai ka fassara ba. To yanzu in mun yi musu ni da kai, kai ka ce daidai ne, ni na ce ƙarya kake, to waye zai mana alƙali? Sai shiru. Kaga dai kai baka da dalilin da zaka lazumta mun ɗauki fassararka. To kuskuren da suke faɗawa kenan, su watsar da fassarar Qur'ani da annabi yayi, da sahabbai suka yi, da tabi'i tabi'in da tabi'ai suka yi, sai su su ɗau fassara tasu. Fa bi ayi hadithin ba'da yu'minuna, da wani zance za su yi imani bayan sa? Ma'ana wai Qur'ani ya ce wai kar a yi imani da kowace magana. Kaga wannan fashin bakin cewa Qur'ani ya ce kada a yi imani da kowane zance in ba shi ba, daga ina ya fito? Wa ya fassara haka? Abinda za ka yi mamaki, wallahi na taɓa tattaunawa wata muƙabala ne da wani malamin jami'a, malami na jami'a, lakcara ne, lauya ne a wata jami'a, amma yana da wannan aƙidar. Ya zo ya zauna yake gaya mu wannan magana, muna magana shi. Abu na farko da na fara ce masa, na ce ya karanta min wani abu na Alƙur'ani kawai, kuma da manufa na yi dama ya karanta mun saboda me? Daga karatun nasa ma na ji ya ma iya karatun Ƙur'ani ko bai iya ba. Warai kuwa, to ba da shi yake kafa hujja ba? Tunda da Ƙur'ani yake kafa hujja, to ya karanta mu wani abu a ciki. Na farko dai bai haddace ba. Na ce yanzu kai kana jayayya akan wani abun da shine littafin ka kuma baka ma haddace shi ba? Wallahi ban haddace ba. To buɗe ka karanta mu. Sai ce wallahi shi bai iya karanta larabcin ba, amma ga Ƙur'ani na boko, wa inna rabbakumur rahmanu ɗin nan, WAINNA RAB, rabbakumu KUMU, da haka fa, a haka aka rubuta masa transliteration. Na ce yanzu kai dan Allah, kai don Allah kai wa kanka adalci, ka taimaka kanka. Wannan rubutun wa ya rubuta maka shi? Wannan kalmomin A B C D E F G waye baka? Ka san dai ba gidanku aka kirkire su ba. To yaya za ka ƙi ka yadda da maganar annabi da aka gaya maka da isnadi ingantacce, ka yadda da wannan alphabet ɗin da aka baka kuma kake karanta Ƙur'ani da shi? Fi sabilillahi ba. Eh, ba ya ce bai yadda da hadisi ba, bai yadda da maganar malamai ba, to ya aka yadda da wannan? Abu na biyu, wace aya ce ta ce kada a yi aiki da hadisi? Sai ya ce eh, kawo Ƙur'ani, kawo Ƙur'ani. Ya ɗauko Ƙur'anin, shi da wata mace suka zo. Ba zai iya karanta fa ayar ba, sai ya buɗo wurin kuma ya karanta da Hausa. Da ya karanta da Hausa wajen fassara, ce to wannan fassara a ina, wa ya fassara maka ita? Shi ya fassara. Na ce to ya zan yi ɗauki fassara kan watsa da ta annabi in watsa da ta sahabi da tabi'i? A wannan kadai ya isa, ba tare da dogon turanci ba. In kun lura, automatically ɗan ƙalaƙato yana nuna maka kada ka yadda da magana annabi, ka yadda da maganarsa. Yanzu duk maganganun da su suke faɗa, to daga waye waye faɗa? Su dai ba za su ce tabi'i ya ce ba, su ba za su ce sahabi ya ce ba, to daga su ne kenan da malamansu. To yaya kawai mutum zai zo raba ka da magana Allah, ya raba ka da magana annabi, ya haɗa ka da maganan wani? Wannan logic ɗin kenan.
Ban sani ko yan uwana suna fahimta. To shi Annabi Haruna ya musu wa'azi, ya ce wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ya bi musu dalla dalla, suka ce a'a, su ba za su bari ba. Lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. To sai Allah ya yi bayani, shi kuma ga Annabi Musa ya dawo, farmakin da ya kai wa Annabi Haruna, ransa ya ɓaci saboda an rabu da tauhidi. Wannan sai yake nuna mana annabawa ba sa wasa da sha'anin tauhidi, ko ɗan uwansu ne, danginsu ne, suna ganin ba za su ƙyale shi ba sai sun masa magana. Ka duba, Haruna ya yi iya ƙoƙari da ku muka karanta yanzu, amma bari ku ji abin da Annabi Musa ya ce masa. Me ya ce masa?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري.
Haka. Annabi Musa yana dawowa, qala ya Harun, sai yake cewa ɗan uwansa Haruna a bisa babi na zargi da suka, ya kai Harun, tare da ɓacin rai, meye ya hana ka kai muƙawama su, kai fito na fito da su, waqta ra'aitahum dallu, a lokacin da kaga sun bata, bi sababi ibadatihim lil ijl, saboda bautar ɗan maraƙi da suke yi? Me yasa ma mana'aka idh ra'aitahum dallu, me ya hana ka lokacin da kaga sun bata baka yi fito na fito da su, ka nuna musu abin da suke ba daidai ba ne ba? Allah tattabi'ani. Wannan ƙarfafa zance ne, tambaya kuma yake yi. Me yasa baka bi ni ba lokacin da kaga sun dawo suna bautar ɗan maraƙi? Me yasa baka biyo ni ba? Ka duba fa, Annabi Musa ya ce me yasa ba a bi shi aka gaya masa ba? A bi shi a gaya masa mutanensa sun bata. Afa asaita amri, sabawa umarni na za ka yi ko ka yi? Wannan inkari yake masa. Mallazi mana'aka min an tattabi'ani fil ghadabi alaihim lidinillah, me yasa baka bi ni ba dan nuna fushinka a kansu dangane da abin da suka yi wa addinin Allah? Hina ra'aitahum akifina ala ibadati al-ijl, yayin da kaga sun ainihin kafu suna bautan dan maraki. Yanzu umarni na ne ka saba min da na tafi na barka akai? Ba ya ce ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi' sabilal mufsidin ba? Ka zama halifata a cikin mutane na. Idan sun yi ba daidai ba ka gyara, kar ka bi hanyar maɓatattu masu ɓarna. Kuma ba na umarce ka ka zamanto salb akan addininka, mai riko da gaske da addininka ba. Samuwarka a cikinsu suna bautar ɗan maraƙi, wannan sakaci ne. Yaya suna bautar wani Allah kuma kana cikinsu kuma baka bi ni baka je ka gaya mun? Wannan sakaci ne akan abin da bai kamata kai sakaci ba. Kamar dai wannan bayani na Annabi Musa yana gaya wa ɗan uwansa wannan magana cikin fushi ne, ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, kuma yana ganin bai kamata ya ɗaga musu ƙafa ba, ko da abin zai kai ya yaƙe su ne, ya kamata ya yaƙe su da sun dawo suna shirka. Allah sarki, yanzu ne shi kuma ɗan uwan zai fara ba da amsa ga ɗan uwansa, shi kuma sai amfani da lafazi mai taushi. Shi bai fushi ba, shi bai nuna duk ƙoƙarin da na yi ba ga abin da na yi ba, Fi sabilillahi, da abin da mutanen nan sai ƙoƙari ko ka zo ka hawan da faɗa kaza ka a ba ka yi ba. Arama me ya ce?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Haka dai.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Na'am.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول. فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Allahu akbar.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Wa inna.
وإن لك موعدا لن تخلفه.
Na'am.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Allahu akbar.
وسع كل شيء علما.
Kadhalika.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق.
Allah karim.
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Me ya sakamakon?
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Na'am.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Lokaci bai zai bari mu ba da amsar da Annabi Haruna ya bayar ba, sati mai zuwa insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.